Daraktan Gidan Gwamnatin Kano Abdullahi Ibrahim Rogo ya roƙi Gwamna Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso su ja su zuwa APC. Rogo ya ce har yanzu suna tare da Kwankwaso da Abba, amma suna ganin APC ce mafitar siyasarsu a yanzu saboda waɗansu dalilai. Ya ce burin sauya sheƙar shi ne ci gaban Kano da kuma makomar siyasar Kwankwaso matuƙar yana son ya zama shugaban ƙasa a nan gaba. Darakta mai kula da harkokin gidan gwamnatin Kano Abdullahi Ibrahim Rogo ya roƙi Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da su jagoranci mabiyansu zuwa APC. Rogo ya miƙa wannan buƙata ne a yayin wani taron 'yan jam'iyya, inda ya jaddada cewa har yanzu suna tare da Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf. A wani bidiyo da Premier Radio ta wallafa a shafinta na Facebook, Abdullahi Ibrahim Rogo ya bayyana cewa 'yan Kwankwasiyya sun miƙa wannan buƙata ne bisa ganin APC ce mafitar siyasar su. 'Yan Kwankwasiyya na son komawa jam'iyyar APC. A jawabin da ya gabatar, Abdullahi Ibrahim Rogo ya ce 'yan jam'iyyar sun gudanar da zama na musamman domin tattauna batun kafin fito da matsayarsu a bainar jama'a. Ya ce, da farko dai mun amince cewa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran wannan tafiya, kuma shine abin koyi a gare mu a harkokin siyasa. Ya ƙara da cewa haka kuma wannan zama ya amince cewa mai girma jagora da kuma mai girma gwamna mun yarda kuma mun amince da su tafi jam'iyyar APC gaba ɗaya. Dalilin 'yan Kwankwasiyya na harin APC. Abdullahi Ibrahim Rogo ya bayyana cewa ba wani abu bane yasa suke neman sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ba, face burin ganin an samu ci gaban Kano da al'ummarta. A cewarsa, saboda ci gaban al'ummarmu da kuma ci gaban Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kansa, muna hangen cewa in Allah ya yarda nasararsa da burinsa na zama shugaban ƙasa za su fi yiwuwa idan yana cikin jam'iyyar APC a nan gaba. Rogo ya ƙara da cewa dukkanin masu ruwa da tsaki a NNPP da kuma Kwankwasiyya ƙaramar hukumar Rogo sun amince da wannan matsaya domin cimma burinsu na siyasa. Sannan ya yi kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP da su guji cin mutuncin juna tare da kaucewa faɗin kalaman da za su iya haddasa rarrabuwar kai ko ɓata sunan jagororinsu. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.